Wani mummunan abu ne ya faru a cikin wannan sabuwar shekara da ta kama. Kamar yadda muke tunani, muke tsammani, da zarar sabuwar shekara ta fara, mukan kyautata zaton samun farin ciki. Amma a cikin wannan ƙauyen sai muka samu akasin haka. Da misalin ƙarfe 7 na safe ne, Aisha ta ziyarci wani ƙaramin asibiti da ke cikin wannan ƙauyen. Tana ɗauke da ciki wanda kimaninsa ke da wata 9, kuma cikin ya yi matuƙar girma fiye da yadda kowa yake tunani. Gabaki ɗaya mutanen garin, kowa yana cike da farin ciki, tare da sa ran cewa Allah zai albarkaci Aisha da kyakkyawan yaro. Mijinta da ake kira Buba baya tare da ita a wannan lokacin, kasancewar shi ɗin ɗan kasuwa ne kuma matafiyi. Yamma na yi, Aisha ta haifi wannan jaririn. Ungozoma da ta karɓi wannan haihuwar yaron ta yi matuƙar farin ciki. Amma a yayin da Aisha ta tambaya, "Menene abin da na haifa?" Tana jin an ce mata mace ce, nan da nan ta haɗe ranta tamkar wadda aka yi wa bishara da mutuwa. Juyar da fuskar ta yi, hawaye ya kama biyo fuskar. Aisha buɗe baki ta ce wa ungozoman nan, "Dan Allah kar ki faɗa wa mijina." Ungozoman nan tsayawa ta yi tana mamaki, sannan ta buɗe baki ta ce mata, "To me yasa?" Bakin Aisha yana rawa, "Babu komai, kawai ina son ya zama ni ne zan fara faɗa masa. Kin ji, dan Allah." Ungozoman nan cike da mamaki ta buɗe baki za ta yi magana, Aisha ta ɗaga hannu ta dakatar da ita. "Dan Allah," ta ƙara maimaita mata. Ungozoman nan ba yadda ta iya, cewa ta yi, "To ba matsala." Jiyawa ta ta ƙara kallon yaron nan, sannan ta kalli Aisha ta ce mata, "Ya kamata ki kwanta ki ɗan samu hutu." Aisha ta ji, amma bata kwanta ta yi baccin ba, sai ma ƙoƙari ta yi tana ƙoƙarin tashi da yarinya. Likitan nan ce ta ce, "Ya kamata ki kwanta, kin ga baki jima da haihuwa ba." Amma Aisha cewa ta yi, "Gidana yana nan kusa-kusa, don haka ina so in je in ga iyalaina." Da yake ba yadda likitocin nan suka iya, fitowa ta yi ta yi signing tukunna ta wuce ta tafi. Amma abin mamakin, Aisha tana fitowa ba wai gida ta nufa ba, wata hanya ta biyo wanda ba wanda yake binta, ballantana a yi tunanin tare suke. Bata tsaya da tafiya ba har sai da ta yi ƙoƙarin fita daga cikin wannan ƙauyen. Samun bakin wata bukka ta yi tukunna ta tsaya, ta kwance goyon da yake bayanta, ta sako wannan jaririyar. Bayan ta shiga cikin bukkar, wani matsanancin kuka ta fashe da shi, sannan ta ɗauko wani madoki ta fito da yarinyar nan. Kawai sautin dukan yarinyar ne yake fitowa, in ana jiyo kukan yarinya har aka daina. Bayan ta biyo hanya ta bakin rafi ta biyo ta wanke jikinta, sannan ta wuce ta nufi hanya kamar ba abin da ya faru. Ba ta daina tafiyan nan ba har sai da ta ƙaraso gida. Tana shigowa cikin gidan, fashewa ta da wani matsanancin kuka wanda sai da ya ja hankalin kafatanin mutanen gidan suka fito. Mama Asabe ce ta fara fitowa, wacce ta kasance ita ce uwar mijinta. Ita ce ta fito hankalinta a tashe. Aka zo ana tambayanta ina abin da ta haifa yake. Wasu hawayen ƙarya Aisha ta matso daga cikin idanuwanta, sannan ta buɗe baki ta ce, "Yaro na haifa, amma kuma bai yi tsawon rai ba." Mama Asabe tana jin haka, wani matsanancin kuka ta fashe da shi, wanda ya ja har ragowar maƙwabtan gidajensu sai da suka fito. A yayin da ake tsaka da wannan koke-koken ne, Mama Asabe tana cewa abin ya yi yawa, jiyo sawun tafiya suka fara yi. Ba kowa bane face Buba. Yana ƙarasowa ya ga cincirindon jama'a, sannan ya hangi matarsa wadda take kwance a ƙasa tana kuka. Matsowa ya da sauri yana kiran sunanta, "Aisha, menene abin da yake faruwa?" Tashi tai ta zo ta rungume shi tana kuka, sannan ta buɗe baki ta ce, "Ɗan da na haifa ne ya mutu." Shi ma yana jin haka, rungume ta yi, idanunsa ya cika da hawaye. Amma lallashinta ya kama yi, yana ce mata, "Ki yi haƙuri, nan gaba ma haifi wani." Ita da Aisha ta ji shi ne kawai, amma abin da ta aikata ita kaɗai ta san wannan sirrin, bata bari kowa ya sani ba. Mutane sun yi matuƙar shiga cikin damuwa sakamakon kowa yana son Aisha, ba tare da sanin cewa ba wannan ne karo na farko da ta fara yin haka ba. A taƙaice, Aisha ta kashe 'ya'yanta sama da sau uku, kasancewar har sau uku tana haifar 'ya'ya mata, kuma har sau uku tana barin asibiti, kuma har sau uku da hannun da take kashe yaran nan. Amma abin tambaya, me yasa take yin haka? Me yasa kina mahaifiya zaki iya yin haka? Ta ɓangaren rayuwa Aisha kwata-kwata ba haka halayyarta take ba, kasancewar ta kasance tana ɗaya daga cikin kyawawa na cikin ƙauyensu, sannan tana ɗaya daga cikin wadda kusan kowane namiji yake burin a aura.
Sanadiyyar maza sun mata yawa, a ciki ta samu ta zaɓi mutum ɗaya wanda ba kowa ba ne face Buba. Buba sun kasance suna da wata al'ada a garinsu wanda mahaifinsa shine shugaban wannan al'ada a ƙauyen. Sannan sanadiyyar ɗan gidan manyan mutane ne, da aka tashi bikinsu kusan kafatanin ƙauyen ne suka yi bikin. Amma Buba ya kasance yana da wata mahaifiya da ake kiranta Mama Asabe. Mama Asabe kuma ta kasance tana da wata mummunar ɗabi'a. Ita ba matan da yake aurowa ne ba ta so ba, kawai dai tana son dole mace sai ta haifi namiji. Bayan wannan ba ta buƙatar komai. Dalilin wannan mummunan hukuncin nata sai da ya ja ta kori mata biyu da Buba ya aura kafin ya auro Aisha. Farkon matar da ya aura ana kiranta da suna Amina. Sun yi aure ne bayan sun kammala karatun university. Da farko da suka yi auren komai ya tafi daidai, amma bayan ta samu juna biyu tana tashi naƙuda ta haifi ‘ya mace. Nan ne inda Mama Asabe ta yi kicin kicin. Bata ɗiga wa Amina ƙafa ba har sai da ta tabbatar da Amina ta bar gidan. Buba da ya ƙara auro mata ta biyu, ita ma da kamar yadda aka yi wa mata ta farkon haka aka mata. Sai dai kawai a waye gari saboda tsangwamar da ake yi wa mace a gida, daga an ware ta kuma an tsane ta, za ta tattara kayan da ta tafi ta haƙura da zaman auren. Mace ta ƙarshe da ta bar gidan sai da Buba ya matuƙar damuwa kasancewar yana matuƙar santa. Amma zuwa yayi ya tarar da ita ta mai rubutu ta ajiye akan teburin ɗakinsa, wanda take faɗa mai cewa ita ba za ta iya ci gaba da rayuwa a haka ba, ta haƙura da shi. Daga ƙarshe ne suka zo suka haɗu da Aisha, wanda ita kuma Aisha kafin ta shigo gidan ta riga da ta gama samun labarin duk abubuwan da yake faruwa. Ta riga da ta san cewa in dai kana son kai shiri da Mama Asabe, to dole sai ka haifa mata ɗa namiji. Bayan sun yi wannan auren, Aisha ta yi matuƙar yi wa Mama Asabe biyayya, ita ma Mama Asabe tana matuƙar ji da Aisha. A lokacin kuwa da Aisha ta samu juna biyu, Mama Asabe ji take tamkar za ta haɗiye ta saboda tsabageren farin ciki. Zamana yayi, ko da cikakkiyar atishawa Aisha tai, nan da nan za ka ga Mama Asabe ta zo. Tana tambayan ta lafiya dai, haka Aisha za ta yi murmushi ta ce lafiya ƙalau mama. Haka aka ci gaba har ranar da Aisha za ta sauka ta yi. Tana zuwa asibiti ba a wani jima ba ta samu ta haihu. Tambayar ungozoman nan ta yi, meye abin da ta haifa? Kafin ungozoman nan ta bata amsa, ƙara ce mata ta yi, ina da fatan namiji na haifa. Ungozoman nan shiru ta yi, sannan ta ɗauko kai ta kalla Aisha. Ce mata ta yi, mace ce. Nan da nan farin cikin da Aisha take ciki ta ga gabaki ɗaya ya tafi. Wasu ƙananan hawaye ne suke ƙoƙarin zubo mata, amma haka ta shanye. Miƙewa ta yi ta ɗauka jaririn nan ta je ta kashe shi da kanta. Sannan ta zo ta faɗa musu cewa ta haifi namiji amma bai zo da rai ba. Tun daga lokacin ne Mama Asabe ta ƙara santa, amma sun yi matuƙar damuwa. To jama'a, ku kasance tare da mu domin jin ƙarshen wannan labarin. Mun gode, sai mun haɗu a cikin karo na biyu.